Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Zazzafan martani zuwa ga wani bawahabi sabon yankan rake wanda ya shahara wajen kafirta mutane. Wannan raddi mai taken baki in ya san abin da zai faɗa to fa bai san abin da za a mayar masa ba, a game da kafirta 'yan ɗariƙa da sauran miyagun maganganu da wannan bawan Allah ya fito ya faɗa da sunan malinta, wai shi ilimi yake bayarwa. Insha Allah ku kasance tare da mu yanzu a wannan tasha mai albarka, inda ɗaya daga cikin matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya wato Sheikh Suleiman Gambo zai mayar da masa da wannan zazzafan martani. A yi sauraro da kallo lafiya.
Haka sauƙi shi yasa gwara ɗan shi'a fa, ina ƙara faɗa, gwara ɗan shi'a fa kai ɗan ɗariƙa fa. Yaudara ne a ce maka wai ɗan ɗariƙa fa ɗan shi'a dama dama, ƙaryan banza ƙaryan wofi ne. Shi fa ɗan shi'a allolin nasa ko limaman nasa guda nawa ne? 12 ko? Guda 12 ne. Ko me yake musu? Yana wuce iyaka ne, wata da ya bauta musu ya guluyi akai, shikenan shi'a. Ɗariƙa alloli nawa suke da shi? Bila adadin, ba su san adadin shi ba. Duk zamani akwai allolinsu. Wannan shehu ma in ya ci abinci ta mushi gosulo sai ya zauna a kujera sai a ce ga Allah, ya zama Allah ko? Annabi Allah, in ya si Allah, Tijjani Allah, sha rubutu manzan Allah, kowa sun ma wuce karatun. Me suka ce? Suka ce ma kai kowa Allah ne. To da Allah ga mu yan shi'a sun ta wannan kafircin. Kaga ko Abdul Jabbar fa, Abdul Jabbar da kuke gani ya fi ɗari ku hankali fa. Kaje ka ji akwai bidiyon shi da yake yawo yake cewa a kiyaye abin da ake a wajen maulidi.
Assalamu alaikum warahmatullah. Wato Wahabiya yanzu wannan shi ma wannan yanzu yaron shi ma malami ne? Shi ma wannan yanzu malami ne har ya kai a bashi masallaci ya zauna ya yi wa'azi. Yaron da idan ka matse shi sai ka ji ragowar nono na yaranta ya fito daga bakinsa. To amma da ke shi ina jin sabon shiga ne a cikin tafiya, shi yasa bai san dagan ba, shi yasa yanzu ya shigo da zafin kai, yana jin zafin kai. Amma insha Allah in dai kana yawo a cikin wannan kafa na social media, Allah zai haɗa mu, za mu yi gaba da gaba da kai insha Allah. Abin da ke cewa gara su 'yan shi'a, su 'yan shi'a imamansu guda 12 ne, amma su Tijjaniya kowa Allah ne, kowa manzan Allah ne. In mutum ya ci ya ƙoshi ko sai a bashi matsayin manzan Allah, a bashi matsayin manzan Allah. Kai ka karanta al duriya kuwa? Baka ji abin da aka faɗa ba akan Ibn Taymiyyah? Huwa fi rutubatin nabiyina fa alam hakaza akbaran nabiyyu Tuhami. Ibn Taymiyyah huwa fi rutubatin nabiyina, yana daraja ne irin ta annabawa, darajar sa ɗaya da annabawa, kuma annabi ne ya ba da wannan labari. Kai kana ina kai wannan? Kai na ina aka yi wannan? Matsayin Allah kuwa Ibn Taymiyyah a cikin al-Uqudud Durriya ana ce da shi ya hamilal a'dha'i an mustansirin, ya kashifal gummati an mutaraddidi. Ibn Taymiyyah shine mai ɗauke duk wani nauyi. Ibn Taymiyyah shine mai ɗaukewa fa. Ibn Taymiyyah shine mai ɗaukewa. Ya kashifal gummati. Kashifal gummati waye wannan? Allah ne. To Ibn Taymiyyah shine kashiful gummati. Ibn Taymiyyah shine kashiful gummati, mai ɗauke masifa, ya dafi alfaqati, ya mai ɗauke talauci. Yanzu da masifa yayi mana yawa a Najeriya, talauci ta yi mana yawa, da Ibn Taymiyyah nan da mun fita daga cikin wannan tsanani. Ibn Taymiyyah shine wannan fa. Kai yaro ne. Sannan masu alloli wanda suke bauta wani abu daban ba Allah ba, Wahabiyya kenan. Wahabiyya kenan. Saboda wannan ita ce aqidar Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah yana faɗa a cikin littafinsa Bayan Talbisul Jahamiyya, yana cewa inna Allah ta'ala alal arsh wal mala'ikatu hamalatul arsh tash'uru bi si'ilil jabbari. Allah ya daidaita akan al'arshi, yana zaune akan al'arshi. Mala'iku da suka riƙe al'arshin suna jin nauyin Allah. Allah ya yi nauyi, tash'uru, sun gaji, bi si'ilil jabbari, saboda nauyin Allah. Allah ne ke da nauyi? Ko kuma ya ce yanzu li rabbina ila sama'i duniya kanuzuli haza. Ibn Taymiyyah ya ce Allah yana saukowa wannan saman kamar yadda nake sauka, sai tashi tattaka matattakala.
Ya tattaka mata takala ce yanda kuka gane nan haka Allah yake yi. Yanda kuka gane yi kuma mu Allah mu laisa kamislihi shay'un. Laisa kamislihi shay'un. Ba abun da ke kwatantawa da Allah. To Ibn Taymiyyah ya kwatanta ya ce kanu zuli haza. Kahi na tashbihi yana kamanta kansa da Allah. Saboda haka ku ne kuke bautan ƴan tsumburbura ko aljana ƴar Madabo. Wallahi wahabiya ku ne masu wannan aƙida, ku ne kuke bautan ƴar tsumburbura ko aljana ƴar Madabo. Amma ba Allah ba. Mala'iku suna jin nauyi saboda nauyin Allah. Tash'uru bisigil jabbari ta ina? Kuna bautan wani abu ne daban ba Allah ba. Ku je ku nemo Allahnku. Ku je ku nemo Allahnku. Sannan maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam, annabin kan Annabi Muhammadu ai ba naku ba ne. Mu annabin mu Annabi Muhammadu mutum ne mai albarka, ku kuma annabin ku kun ce ba shi da albarka. Mu muna neman taimakon annabin mu, ku ba ku neman taimakon annabin ku. Annabin mu mun ce iyayensa ƴan aljanna ne, ku annabin ku iyayensa ƴan wuta ne. Me ya haɗa mu da ku? Kai yaro ne a fagen dagar, kai yaro ne. Ban taba ji ya jawo aya ko hadisi ya fassara ba, ban taba ji ba. Kullun zagin mutane, kullun zagin mutane, ban taba ji ya jawo aya ya fassara ba. Ku wahabiya, kai subhanallah. Wannan yaron shi za ku ba minbari wai ya riƙa wazi? Shi za ku bai wa'azi wai ya riƙa wazi? Hai, la ilaha illallah. Wallahi ƙarshen duniya ne wannan. Duk alama ce ta ƙarshen duniya. Yara su riƙa zagin manya.
To alhamdulillah ‘yan uwa, zazzafan martani na raddi kenan wanda ɗaya daga cikin haziƙan matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya wato Sheikh Suleiman Gambo ya mayar da wannan sabon yankan rake na Wahabiya wanda ya fito yake da awan malinta yake kafirta al'ummar musulmi, wanda wannan bawan Allah ya daɗe ya shahara wajen kafirta al'ummar musulmi kamar yacca irin da'awar ɗan Boko Haram take, haka wannan bawan Allah yake yi. Kuma wannan yaro ya yi maja da su Dr. Idris, ko a kwana-kwanan nan an gan shi tare da almajiran Dr. Idris Dutsen Tanshi, kuma shi ma yana ɗaya daga cikin wa'anda a kwana-kwanan nan ya halarci majalisin Dr. Idris Dutsen Tanshi da suka yi maja da Dr. Idris Dutsen Tanshi, yake ba Dr. Idris Dutsen Tanshi kariya akan abubuwan da yake yi. Saboda haka wannan yaro wallahi ni dai a fahimta ta wannan yaron ko ba ɗan Boko Haram ba ne ba, to yana kama da Boko Haram. Ni na fi zargin ma ko kwangila aka ba shi irin ta Boko Haram so yake ƙarfi, wanda duk abin da duk inda ka ji yaron nan yayi magana wallahi yana da wahala ya tashi bai kafirta al'ummar musulmi ba. Allah ya tsare mu da irin wa'annan mutane, kuma al'umma su hankali su san wa za su ba wa amanar 'ya'yansu wajen neman ilimi. Don wallahi in mutum bai yi a hankali ba wata ran zai waye gari ɗansa ya zo yana kafirta shi, ya haɗu da irin wa'annan miyagun mutane da masu da'awar sun malinta. To Allah Ubangiji ya rabbul alamin ya tsare mu, ya tsare mu imanin mai nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.